Kamar yadda mai girma gwamna ya faɗi, wannan wata dama ce a matsayina wanda nake heading ɗin ɗaya daga cikin arms guda uku na jihar Bauchi ko na kowane gwamnati, wato ɓangaren masu yin dokoki, wato House of Assembly. Ga mu muna tare da 'yan uwanmu alƙalai, ga kuma executive arm, abin da ake kira murhu a kowane administration na kowace jiha ko kuma ƙasa. Da girma alƙalin alƙalai ya yi jawabai sosai yadda ya ta godiya wa mai girma gwamna akan abubuwa da suka shafi ɓangaren judiciary. To ni zan ɗan ƙara kaɗan ne akan abin da ya faɗi, shi ne irin kyakkyawan haɗin kai da dukkan wayannan ɓangarori muke samu tare da mai girma gwamna ko da ɓangaren zastaswa, inda abin ya zama kamar wani abin kwatance a ɓangaren Najeriya gaba ɗaya. A matsayina na shugaban dukkan wasu shugabannin majalisun dokoki na Najeriya gaba ɗaya, a kusan kullum duk lokacin da muka je taro sukan zo su tambaye ni me ke faruwa ne a jihar Bauchi. Ga ku a majalisa kuna 'yan adawa na da kenan, da inda nake da can mu muka fi yawa, ko da ke har yanzu din sun ɗan fi mu yawa kaɗan, amma duk da haka komai yana tafiya yadda ake tsammaninsa. Haka abin da ya shafi ɓangaren shari'a, a kullum da muka samu dama irin wannan mukan ji yabo daga ɓangaren shari'a, kuma mu taɓa ji mai girma gwamna ya shiga ɓangaren shari'a ya kai yamin ya shiga ɓangaren su, wato ya je shi shigi kenan ake cewa ko ba na ji mai girma gwamna yana irin wannan a ɓangaren shari'a, kamar yadda baya yi a ɓangaren mu na masu yin dokoki. To wannan lallai abun ayaba mai girma gwamna ne, kuma gwamna ka cancanci yabo, muna godiya sosai.